Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mijina, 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 ya zan yi da raina, kaddara ce. Mijina, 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 mijina.
Mijina, mijina, mijina. Mijina, mijina, mijina. Ya zan yi da raina? Ya zan yi da raina mijina? Mijina, mijina, mijina. Mijina, mijina, mijina.
Ya ƙi amincewa ne saboda a baya shi da Bahijja ba irin zuwan da ba su yi ba don su ba su haƙuri, amma sun ƙi sauraron su. Shi ya sa shi ma yanzu ya yi fushi.
To shi yanzu me zai hana ya duba halin da take ciki ya yafe musu, tunda abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce.
Umma, shi ma ya yi ƙoƙari fa, ba kowane namiji ba ne iyayen matarsa za su nuna mai tsana haka.
Haka ne Farida, amma ya kamata ya duba halin da suke ciki a yanzu.
Kai, abokina, gaskiya akwai matsala wallahi. Wallahi tallahi kasuwar nan akwai matsala. Kaga duk majorityn mutanen da suke zuwa kasuwar nan siyayya, wallahi tallahi na faɗa ma bashi suke zuwa siya. Kuma ka san me abin da zai ƙara ɗaga ma hankali? In sun zo in ka zo suka ka tausaya musu ka ɗau bashin ka basu, to ba za ka ƙara kallon mutum ba.
To ai ana shan wahala a garin nan. Ana shan wuta, al'amarin kawai sai dai addu'a.
Ai abokina, ba iya addu'a kaɗai ba. Ya kamata mu ma mu tuba mu koma ga Allah.
Na zo ne na gargaɗe ka. Idan baka fita harkata ba, ka 'yan sandan da ka sa suka zo min gida, wallahi su zan sa su ɗaure min kai.
Malam, kai waye? Ka zo cikin mutane ko sallama babu.
Kai da Allah ya min shiru, wa yake ta kai? Wanda nake magana da shi ai ya san da shi nake.
Ka gama?
Na zo ne na gargaɗe ka. Na san kana jin haushi na tun da na kasa ka a gurin Zakiya. Ina mai tabbatar maka da cewa idan za mu yi takara da kai so 100, to so 100 sai na kasa ka a gurin Zakiya.
Tabbas za ka iya. Mutumin da ya iya raba yarinya da iyayenta, to ai raba ta da saurayinta ba wani abu ba ne. Saboda na fahimci baka da iyaye sai yasa baka san darajarsu ba.
Gaskiya ne.
Ni za ka kalla ka ce ban da iyaye?
An faɗa maka. Idan juran ka rashin mutunci da rashin kunya, ka tsaya can ka yi ta iya can. Amma ba wai ka zo har majalisa ta ce za ka min ba wonin ba.
ka ce za ka
Idan kuma ka sake, zan sa yaran unguwan nan su maka duka. Nan area ta ce.
Gaskiya ne. Dole ka ce za ka dake ni. Ka san ita talauci ƙarfi gare ta. Kamar yadda take dukan ka.
Ashe iskancin naka na ƙarya ne.
Eh.
Da ka tsaya mana.
Okay.
Ai da baka isa ka fita da motar nan lafiya ba. Allah ji shi Allah.
Wai abokina, wannan waye ne shi?
A ba saurayin wannan yarinyar ne Zakiya ba.
Ko shi ne zo yake ta wani yi wa mutane
wanda sai na faffasa gilasan nan.
Wallahi tallahi da sai mun ga wanda ya daure ma gindi a garin.
Fresh.
Ƙura sanyi da an share da guri ya koma. Wa alaikum salam.
Me ya kawo ki gidan nan? Me kika zo nema?
Ina wajen ku na zo.
A'a, ba wajen mu kika zo ba. Saboda haka ki fita ki bar gidan nan.
Haba Umma. Kar ki ce fa Zakiya wacce kike alfahari da ita.
Ba ni da wata ƴa Zakiya. Ƴata ta daɗe da mutuwa.
Haba Umma, kar ki faɗa haka. Yanzu kin kashe ni a cikin rayuwarki kenan.
Ai mu ƴan mu ta daɗe da mutuwa tun daga ranar da kika zaɓi wani. To tun a ranar ƴar mu ta rasu.
Kuma ba zan taɓa zaɓen wasu iyayen bayan ku ba. Kuma ba ni da kowa bayan ku, Umma.
Zakiya, fita daga gidan nan. Ki tashi ki fita daga gidan nan na ce miki.
Umma, dan Allah.
Salamu alaikum.
Fita na ce. Wa alaikum salamu.
Wa nake gani kaman Zakiya?
Umma, wallahi ba ni da wani bayan ku. Baba, dan Allah ku yafe min.
Laifin me kika yi mana? Ai tun daga lokacin da muka baki zaɓi kika zaɓi son zuciyarki. Ai mu ba ki da wani laifi a wurinmu. Sai dai ban san me ya kawo ki gidan nan ba yanzu.
Abba, dan Allah ku yafe min. Wallahi ba ni da wasu iyayen face ku.
Malam, dan Allah ka ta sake ta ka fita da ita daga gidan nan. Ba na son ganin yarinyar nan.
Kin ga abin da nake so da ke, tun muna shaida juna, hanyar da kika bi kika shigo ga ta nan a buɗe, ki bi ki fita.
Kar fa ki sake kira na Umma, wallahi zan zabga miki mari, Zakiya.
Ke wai.
Hajiya, nan ne?
Gashi, na gode.
Ok, na gode.
Ta ƙi tashi ne kuma? Sadiq.
Ke ma kin zo ne ki min gargaɗi kamar yadda mijin ke?
Gargaɗi kuma?
Yanzu nan mijin ke ban majalisar mu. Ya je wai ya min gargaɗi. Ni kuma na nuna masa ba a min irin wannan.
To amma kai me ya haɗa ka da shi to?
Laifina ne saboda na shiga abin da babu ruwana a ciki.
Abin da babu ruwanka. To me kenan?
Ki je ki tambayi ƙawarki. Za ta faɗa miki ko menene.
Yanzu kina kallon abin da yaron nan yake yi. Kina kallo yaron nan ya fitittike, ya ƙi amincewa ya ba mu yarinyar nan mu kai ta asibiti, ya gwammace 'yar mu ta mutu da ya yadda mu kai ta asibiti waje ta samu lafiya.
Yanzu shi kenan Alhaji, zuba masa ido za mu yi kawai yayi abin da iga dama yaron nan, ba abin da muka yi san mu masa kenan.
Hajiya, kina kallo ba yadda ban ba. Na rasa wani mataki zan yi ko na ɗauka domin na shawo kan yaron nan ya amince mu ɗauki Bahijja mu kai ta wani good hospital da za ta samu lafiya.
Shi ba shi da imani ne, shi wani irin mara imani ne, ɗan iska mara mutunci. Ya zaɓi da ƙuntata matarsa don kawai yana son ya ƙuntata mana? Ko kuma yana son matarsa kasance a cikin wannan mugun halin kawai don yana son ya ƙuntata mana buƙatarsa ta biya.
Kina kallon yaron nan yadda yake magana. Kina kallon yadda yake kallon mu idansa kamar soyayye aya, babu mutunci, babu ganin darajar mu. Ya gwammace Bahijja ta mutu wai da ya amince mu taimake shi mu kai ta asibiti.
Wallahi na rantse da Allah, duk abin da ya sami ƴata Bahijja, in na ɗaga mai kafa ya canja min suna, wallahi sai mun shari'a da shi. Yadda ba shi da mutunci, ni ma sai na fito masa da kalar rashin mutunci na. Ina ɗaga mai kafa ne saboda siriki na ne.
Gani yake ya samu damar da zai ɗauki fansar ko ya rama abin da muka yi masa a baya.
Haka ne?
Abin da na lura kenan.
To shi kenan, bismillah mu da shi.
Ba za ta kai ma ga haka ba. Insha Allahu ba za ta kai mu da shari'a ba. A ce muna shari'a da sirikinmu ba za ta kai ba. Ba mu son ma ta kai ga haka. Fatan mu Allah ya ba wa Bahijja lafiya, insha Allahu babu abin da zai same ta. Idan ta warke, duk matakin da za mu ɗauka sai mu ɗauka. Wataƙila nan za ta gane abin da muke nuna mata na auren 'ya'yan ridara, 'ya'yan rakani bakin bata, ga irin abin da muke gudu.
Uncle Habu.
Na?
Ni sai nake ganin kamar lesson ɗin nan yayi yawa.
Ta yaya za a yi? Haka za mu haƙura miki. Ga scheme of work, ga lesson planning, iya lesson planning ma da scheme of work. Iya shi kaɗai ma ya isa a ce an ware masa albashi. Amma to ya za a yi? Rayuwa ce kuma ya tsada, ba yadda za mu yi.
Gaskiya abin yayi yawa.
Ya za mu yi? Ai ko dan lada aikin kula aikin lada muke yi. Za a kawo mana yara mu kula da su da tarbiyyarsu, mu koya musu ilimi, kuma ilimin nan za su amfana da shi. Kin ga ko dan haka in kika duba wannan, kin ga za ki haƙura. Sai ki addu'a Allah ya sa wa abin da ake ba mu albarka.
Allah ya sa wa albarka.
Fadil, wurin mamanka kuma? A ina take?
Tana hospital.
To ina abbanka, ba zai zo ya ɗauke ka ba?
Ni ba na son ya zo ya ɗauke ni.
Me yasa baka son a kai ka gurin abbanka?
Fadil, gaya min me yasa baka so a kai ka gun abbanka?
Kin ga, bari, je ka, za ka ta kai ki wurin maman naka.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Zakiya, da fatan dai an dace ko?
Wallahi tun da na je ƙofar gidan ban shiga gidan ba.
Baki shiga gidan kuma ba? Me yasa to baki shiga ba?
Na je zan shiga, ina tsaye a ƙofar gida sai na haɗu da Sadiq. Sai ya ce min wai ɗazu Samir ya je majalisar su ya yi masa cin mutunci.
Samir ɗin wai? To akan me yayi haka?
Ni ma da na tambaye shi na ce masa to akan me yasa ya je ya hakan? Sai ya ce in zo in tambaye ki.
Wajena kuma?
Haka dai ya faɗa min. Asma'u, don Allah me ya faru?
Zakiya, abin da ya faru shine na je gidanki na samu maƙoci, na je gidanki aka ce min ba kya nan. Maƙociyarki Na'ima take ce min wai Samir ya kore ki kin tafi. Ni kuma jin hakan zuciyata ta ƙi amince min saboda na san cewa gida shine waje na ƙarshe da za ki je. Wannan yasa na yi tattaki na tafi gida domin na tabbatar da abin da aka faɗa min. Na je sai na haɗu da Sadiq, sai na roƙi alfarma dan Allah ya leƙa min gidanku ko kin dawo.
Da ya shiga sai ya samu ba kya nan. Sai na shiga damuwa kar wani abin Samir ya miki kuma yake ɓoyewa. Kuma daga nan sai na fara saƙe-saƙen bin wani hanyar don in ga abin da yake faruwa. Shi ne na shawarci Sadiq akan wani irin mafita za mu yi, shi ne ya yanke shawarar mu kai abin gaba. To shi ne fa Sadiq ya tuntuɓi abokinsa ya amince zai tura yaransa domin ya san me ake ciki.
Wai kina nufin Asma'u, 'yan sandan da suka zo gida suna tambayar Samir da garkuwa da ni ku ka turo su?
Mu ne nan, Zakiya.
To amma me yasa ba ku sanar da ni bayan dawowata ba?
Zakiya, na ƙi sanar da ke ne saboda abin da nake gudu bai faru ba. Kuma bayan haka babu abin da ya same ki, salin alin na same ki kina cikin farin ciki da annashuwa.
Lallai kam, wannan ne dalilin da ya sa Samir ya zo ya ci ma Sadiq mutunci kenan, saboda ya gano shi ya tura 'yan sanda. To kin ga Asma'u, duk ba wannan ba, amma ya aka yi Samir ya gano Sadiq ne ya tura 'yan sanda?
To sanin gaibu sai Allah, amma dai a yanzu ba wannan nake so ki damu da shi ba, kawai ki san abin da ya faru. Zakiya, abu mai muhimmanci a rayuwarki yanzu shine ki nemi gafarar iyayenki su yafe miki.
Wai ke Asma'u, me yasa ba kya fahimta ni? Wallahi zuciyata bugawa take idan na ji na tunkari ƙofar gidan.
Wallahi Zakiya, tsoro ba naki ba ne, ko ba yau ba ko wata rana dole sai kin zo kin nemi yafiyarsu. Zakiya, gwamma ki fuskanci abin da yake gabanki da akan a ce kina gudun sai zo ya same ki.
Haka ne Asma'u, amma don Allah ina son in roƙi wata alfarma a wurinki.
Faɗi, ina jin ki Zakiya, Allah ya bani ikon yi miki ita.
Hajiya, shekaru da suka wuce, Allah ya haɗa zumunci tsakaninmu, amma Allah bai sa mun taɓa tako ƙafan mun zo gidan nan ba.
Haka ne.
Mun yi duk wani mai wuya, mun yi duk wani mai yiwuwa, ko kuma in ce duk mun yi wani ƙoƙari da ya kamata a ce mun hana wannan zumuncin ya ƙullu. Mu ga cewa wannan zumuncin bai haɗu tsakaninmu ba. Amma sai gashi cikin hukuncin Allah, Allah ya haɗa zumunci.
Haka ne.
Ɗanki da muka tsana, ko kuma in ce ɗanki da mama so ya zama sirikinmu, yau gashi Allah ya sa ya zama sirikinmu. Don haka yanzu muna neman albarkacinsa.
Haka ne.
Hajiya, ‘yarmu Bahijja tana kwance a asibiti. Ba yanda take. Tana neman ranta ko ta kowane hali. Ba ta da lafiya. Likitoci sun iya iya bakin ƙoƙarin su ga cewa sun ceci rayuwarta ko kuma ta samu lafiya, shiru.
Haka ne.
Shi ne muka yanke hukunci da ni da mahaifinta. Za mu ɗauke ta mu fitar da ita ƙasar waje don sama mata lafiya.
Wannan ai shawara ce mai kyau.
Tabbas abu ne mai kyau, ko in ce shawara ce mai kyau muka yi. Kuma gashi ke ma kin yaba. Sai dai kash, ta ƙi karɓuwa gurin ɗanki Jafar. Mun nemi alfarma akan ɗanki Jafar ya ba mu dama mu ɗauki Bahijja mu fita da ita ƙasar waje a nema mata lafiya, ko Allah zai sa ta samu lafiya. Amma yaron nan ya yi tsalle ya dire, ya ce shi bai san magana ba, baya buƙatar mu mata komai saboda Allah.
Akan wane dalili Jafar zai ce ba zai amince ba? Bahijja ya manta cewa ‘yarku ce, ku kuka haife ta?
Shi ko yake dalili. Saboda shi shari'a ta ba wa dama sama da kowa. As long as Jafar shine mijin Bahijja, to yana sama da kowa. Ba wanda yake da iko da ita sai abin da ya ce. Tabbas mu iyayenta ne, amma as long as tana tare da mijinta, to za mu yi ƙoƙari daidai wa daida yadda shari'a ta ce, mu bi yadda Allah da Annabi suka koyar da mu. Kar mu banƙara shi, kar mu ce za mu yi masa fin ƙarfi, mu nemi yardarsa. In har ya amince, abin da shari'a ta ce kenan, in dai ba ya gaza ba, shine za mu shigo. Yanzu alfarmarsa muke nema, Hajiya, ki samar ki masa magana.
Dan Allah ku ɗan yi min uzuri, bari in ɗauki wayan nan.
Okay, to. Bismillah. Ya kamata ya.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam, Sadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yaya? Waye ya je ya ɗauke shi? Kin kira shi? Barin kira Jafar ɗin, barin kira shi. La haula wala quwwata inna billahi aliyil azim.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Sadiya ce ta je ta ɗauko yaron nan Fadil. Wai ta je makaranta, wai ta tarar ce an ɗauke shi, wai baya makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma ba sa tare da mahaifinsa?
Ba shi bane, wai tana ta kiransa shi bai ɗauka ba.
Inna lillahi.
Halo?
Amin wa alaikum salam, Jafar. Kana ina ne? To Sadiya yanzu ta je makaranta, ta je ta tarar wai Fadil baya makaranta, an ɗauke shi. Su waye suka je suka ɗauke shi?
A'a, ba a gan shi ba kuma. Kamar ya ba a ga Fadil ba?
Maza dan Allah ka tafi ka je ka jiyo abin da yake faruwa, ka dubo shi.
A'a. Fadil? Me yasa kake tsoron babanka?
Ba na son ya zo wajena.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba wai shi ya ɗauke shi ba kuma?
Ba shi ya ɗauke shi ba, shi dama na san shi yana asibiti. Bai ɗauke shi ba. Amma ya bi su ya je ya gani. Wannan jarabawar Allah mun gode ma.
Sai ga karaya kuma.
La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ina yarinya da me za ta ji? A'a.
Ya zan yi da raina, kaddara ce mijina.
Mummy, ki tashi in baki labari. Mummy, mummy, ki tashi in baki tatsuniya. Mummy, mummy, ki tashi.
Fadil kenan. Ai addu'a ya kamata ka yi mata. Ta samu lafiya ta fara magana, sai ka bata labari.
Ni ba zan fita ba sai na ba mama na labari. Mummy, mummy.
Hello mijina. Ayya, na shigo asibitin ku ne ma, shine na ce bari in kira ka. Kawai ba komai. Gashi dai yanzu ina cikin asibitin. Ok, to shikenan, bara in zo. Fadil, ka jira ni a nan, bari in je in dawo. Ka ji.
Wa alaikum salam. Yallaɓai, sannu. Sannu, barka dai.
Da Allah, yaro na ne bai je gida ba. Shine na zo kuma na ga kamar ba kowa cikin makaranta.
Eh, a'a, da ɗan ragowar yara suna ciki. To amma ni dai iya zama na a nan ban ga an fita da wani yaro ba gaskiya.
A'a, Fadil fa yaron waje na, za ga muna ɗan relating to.
Na san yaron. Ai ka san kuma shauran yara ne da yawa. Ga kacaniyarsu ga wannan, ba lallai in iya tantance an fita da wani yaro yau ba gaskiya.
To amma yanzu ranka ya daɗe, sai kana guri ka ce baka ga an fita da yaro ba saboda girman Allah.
To ai matsalar guda ɗaya ce. To yaran ne da yawa. To amma kuma akwai wani batu gaskiya. Ina jin sai dai ko in yau malamarsu, Malama Habiba, ko ita ce yau ma ta tafi da shi gida, don ina ranar da baka zo ba.
Eh.
To ranar ita ta kai shi gida.
Wace ce Habiba kuma?
Eh, ita ce malamar su kamar yadda na gaya ma, ita ce malamar ajin su.
To kana da namba ta?
Eh, ina da ita, bari mu ga.
Kuma kai?
Eh, to gashi sai ka samo lamba ta a ciki, tana ciki. Eh, za ga Malama Habiba.
Kai, bari in tashi in yi alwala.
Ba a same ta ba. 'Yan sanda kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa alaikumus salam. Wai ba a same shi ba, yanzu haka sun tafi wajen 'yan sanda ma domin su kai report. To Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya bayyana shi. Amin, amin, amin.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Lafiya? Wurin wa? Ba ki da hankali. Gurin wa kika zo? Da Allah tashi ki fita.
Umma, wajen ku na zo.
A'a, ba wajen mu kika zo ba. Me yasa zaki zo wajen mu, ba neman ki muke ba?
Umma, duk duniya ba ni da kamar ku.
Kar ki sake ce min umma. Na rantse da Allah in kika kuma kira na da sunan umma, sai na miki abin da har ki mutu ba za ki manta ba. Zan miki abin da baki taba tunani ba.
Umma, duk abin da zaki min zan jure saboda ke kaɗai ce mahaifiyata.
Ni ba mahaifiyarki ba ce. Yawwa.
Umma, dan Allah dan Annabi ki yafe mu.
Wai yanzu me kika zo yi? Kin ga? Ki tashi sanki alkafa yanda kika shigo gidan nan ki fita, ki bar gidan nan. Na gaya miki ko? Ba kya jin yaren da nake miki?
Umma, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ku ba. Dan Allah ku yafe min.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike. Mu za mu iya rayuwa ba ke. Tun daga ran da kika zaɓi wani kika ce ba mu ba, tun daga ranar muka cire ki a rayuwarmu, saboda haka ki tashi ki fita. Na gaya miki.
Wallahi Umma, ba ni da wani iyayen bayan ku, kuma ba ni da wani gida bayan nan wani.
Ƙarya, nan gidanku ne? Ai yanzu ba gidanku bane nan, gidanki yana can, ki tashi ki tafi gidanki. Nan gidanmu ne mu.
Umma, dan Allah ku yafe mu.
Baki ji abin da nake gaya miki ba ko?
Wai Hajiya, nake ta jin kina ta surutu, ke da lafiya haka?
Ai dole ka ji ina surutu kuwa.
Umma, dan Allah ku yafe mu. Amma wallahi rayuwa ta ba za ta taɓa albarka ba idan ba ku a cikin ta.
Eh, gaskiya ne. Abin da kika faɗa haka ne, rayuwarki ba za ta yi albarka ba tunda ba ma cikinta. Amma ai ke kika zaɓi ki yi rayuwar babu albarkar. Koko?
Kwarai kuwa.
Ni yanzu wai me ma ya kawo ki gidan nan ne?
Naci mana irin nata.
Ke, daga idon ki ki kalle ni ido cikin ido. Abin da nake so da ke, ki mutunta kanki yadda muke zaune cikin mutunci. Ke ma kika zaɓi ki je ki yi wancan zaman wanda kike tunani shine naki mutuncin. To kafin in shiga ɗaki in fito, hanyar da kika shigo ki fita. Idan ko ba haka ba, ɗan jira ma za ki ga yadda za mu.
Au, biki ji abin da aka gaya miki ba? Ki fita ki ba mu gida.
Mijina, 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 mijina.
Ki tsaya mana, kika ce ba kya ji.
Ya zan yi da raina, kaddara ce. Mijina, mijina.
Yaushe za ki tashi ki yi wasan ina? Daddy baya son kawo ni wajen ki. Idan na ce kawo ni, zai ce a'a, Anti Sadiya ce take kawo ni. Ita ke zuwa ta ɗauke a makaranta. Anti Habiba ce ta kawo wajen ki. Kuma ki tashi mu yi hira da ke, ina son ki bani tatsuniya. Ni kaɗai nake bacci, babu mai taya ni. Kuma Anti Sadiya ce take min addu'a kullum. Amma Allah ya baki lafiya, mama.
Amin.
Na'am, Uncle Faruk.
A'a. Ya kake? Antinka ce bata da lafiya?
Mama na ba ta da lafiya.
To Allah ya bata lafiya ko?
Amin.
Ina zuwa, let me come in.
Bahijja.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu.
Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Mijina, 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 ya zan yi da raina, kaddara ce. Mijina, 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 mijina. Mijina, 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 ya zan yi da raina, ya zan yi da raina, mijina, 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 mijina,